Fa bada'a fi tafsilil qissati fa qala, ya ce wa arsalna Musa ila fir'auna, mun ka aika Musa zuwa ga fir'auna. Fa zahaba ilayhi, ya tafi zuwa gare shi. Kun ga ba fara da haihuwar shi da menene, don nan maganar gaskiya da ƙarya ne kawai ake magana. Wa qala Musa, Musa ce ya fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Kun ga wato bai damu da abin nan fadanci ba. Sai ya ce ya fir'auna, ni wani manzo ne daga ubangijin talikai ilaika zuwa gare ka. Fa kazzabahu fir'aun, sai fir'auna ya ƙaryata shi. Li'annahu kana yaqulu ana rabbukumul a'la, domin shi fir'auna kullun yana ce ma mutane shine Ubangiji mai ɗaukaka, yayi gumaka kowace unguwa ya ba su suna bauta ma gunki, shine babban gumaka. Haqiqun ala Allah qula. To
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق. قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
To ya ce haqiqun alayya ko haqiqun ala Allah qula shine Hafs. Wato wajibi ne kada in faɗi magana illa alallah, ko kada in faɗi magana kada komi in jingina ga Allah sai gaskiya. Wato alallah kenan. Wa fi qira'atin bi tajdidil ya'i fa haqiqu mutada khabaruhu an wa ma ba'dahu. Wato wajibi ne kada in faɗi wani abu in jingina ga Allah sai gaskiya. Qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma lalle na zo muku da aya daga ubangijin ku wadda za ta nuna wani manzon sa ne. Amma abin da ake so gare ka ya fir'auna, in ka bi shi zassauki, fa arsil ma iya bani isra'il, ka saki wato bani isra'il su tafi su yi ta daga Masar su koma Sham. Wa kana yasta'badahum, ya zama wata ya bautar da su cikin Masar. Eh, shi ne abin nan. To wannan abin nan, ƙarji ita ka bi bayyanatin min rabbikum, na zo ma da hujja wadda za ta nuna war abin nan ni manzo ne. Amma abin da ake so gare ka kawai ka saki bani Isra'ila tare da ni mu hita daga ƙasar ka mu koma abin nan Sham, wato a bar bautar da su. Domin bani Isra'ila lokacin da sun ka taho Masar an ka gansu da basira, to sai ana ƙoƙarin abin nan bautar da su a walakanta su don wato kar su mamaye, don mai addini kullum shine zai rinjaya. Wa qala.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
To qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce masa ga jawabi, in kunta ji ta bi'ati, in ka san ka zo da wata aya ala da awaka da wadda kai ka cewa kai manzo ne daga Allah, fati biha, ka zo da aya in gani, in kunta min sadiqin, ka zan cikin masu gaskiya fi ha gare ta. Kun ga ba don ya mai ba da cewa yake kashe shi. Sai
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
falqa asahu, shikenan Musa daga nan da Fir'auna ya ce kawo wata aya mu gani, kawo wata bayyana mu gani, sai ya jefa sandar shi. Fa idza hiya subanu biyan, sai ga ta wata kwamarci bayyananne, hayyatun azima, wato maciji babba kwamarci. Haka nan kuke ce masa? Eh, kumurci? Kai, kwamarci ake ce. Eh, kurci? Kumurci? Zazzaganci ne wannan.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
To kuma bayan wannan sanda da ta zama maciji tana yawo, wannan za a da guda hannu na yana cikin aljihu, sai ya hidda hannunsa daga cikin aljihu. Fa idza hiya bayda, sai ga ta zama mai haske, wato kamar tocilam. Za ta shu'ai mai haske linnazirina ga masu bibi, khilafa ma kana alai, ta saba ma abin da take min uduma, wato na farfata irin tashi. Abin nan, summa in azalu an Musa ya tashawaruna fi ma yasna'una. Bayan haka nan da Fir'auna ya ga wannan aya biyu, sai ya ja mutanen sun ka koma gefe ayi shawara, me za mu yi da wannan mutum? Kun gane?
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر
To qala al mala'u, wato sai abin nan majalisar Fir'auna, shugabanni sai suka ce, min qawmin Fir'auna, shugabanni daga mutanen Fir'auna suka ce, inna hadha la sahirun alim, lalle wato wannan haƙiƙa mai sihiri ne wanda yake ya kuma san sihirin nan. To fa'iqun fi ilmi sihiri, ya tsere ma kowa ga ilmin sihiri. Wa fi shu'ara'i, kuma cikin suratul shu'ara ce innahu min qawli fir'auna, wannan maganar fir'auna ne nafsi kansa. Faka annahum qaluhu ma'ahu, sun faɗa su kansulolin sun faɗa tare da shi ala sabili tashawuri, bisa ga shawara, lalle wani mai sihiri ne wanda yake mai ilmi. To yuridu an yukhrijakum.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
To saboda haka fir'auna ya samu hanyar kawo siyasa, wannan kalmar siyasa. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana son hidda ku daga ƙasar ku. Wanda ke son hidda mutane daga ƙasar su ba ya amshe ba, wato siyasa kenan. Fa ma za ta murumi ne kuke umarni a yi da shi, ni a shawarar ku. Qalu arji.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
To kun ga matsala mai sauƙi, da sun ce a kashe shi zan sauƙi don ba su da yawa. Sai Allah ya hana. Qalu, sai suka ce arji wa akahu, ka dakatar da shi da shi da dan uwansa. Wa arsil fil madain, sannan ka aika mutane cikin garuruwa, ka aika hashiri na masu abin tattalin a kiran mutane, masu yekuwa, a ta a kirawo masu sihiri, sannan kuma a yi yekuwa mutane su taho. To ci gaba, ya tuka.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka bi kulli sahirin, su masu yekuwa za su zo ma da dukan mai sihiri alimin wanda an masani, ya bulul Musa, wanda ya fi Musa fi ilmin sihiri. Wato kun ga wannan lokaci kenan malamai masu sihiri ne kawai. To wala na dari.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
To da an kai shawara a tafi da abin nan, kun ga wata aya, wata cikin wata sura an ce a aika abin nan masu abin nan hashirin ya tuka bi kulli sahirin. To ga nan wala nadari kaifa arsala fir'aun man yahshuru sahara, ba mu san yadda ya abin nan ba, ya aika da masu taro masu sihiri fil madaini cikin garuruwa. Wa kaifa ijtama'u bihim, kun ba faɗi yadda ya taru da su ba, hatta ja'u bihim, har su masu abin nan kirawo su sun ka zo da su. Wa nahnu amama mahdarin jadidin, ga mu ga wani faifai ga sabo, mahdarin saharati, wato kenan abin nan faifan su masu sihiri wa fir'auna. Wa ma bainal janibaini min muhawar aqadi, wato kenan yanzu ba faɗi yadda aka zo da su ba, sai dai ga su gaba ga fir'auna, ga maganar da za su yi. To waja as-saharatu fir'auna, masu sihiri sun ka zo ma fir'auna. Wa qalu, suka ce ko qalu sun ka ce a inna lana la'ajaran, shin akwai wata ijara da za a ba mu in kunna na hannu galibi, in mun zan mu ne mun karin jaya, ba aikin banza ne za mu yi ba, akwai wani abu da za a ba mu?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Qala na'am, ai ba banza an ka kirawo ku ba, na'am. Wa innakum lamina muqarrabin, wato ku lalle kuna cikin wannan da a kusa, yanzu za ku komo wazirai na kusa. Fa huna intahat al muhawara bayna saharati wa fir'auna, wato kenan an kare abin shawarar da ake yi. To qala, to mu ci gaba.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
To wa amamana mahadarun jadidin, ga wani faifai sabo. As-saharatu iltaqu ma'a Musa, wato su masu sihiri an hito sun haɗu da Musa amma majami'in amma jami'a ammati minan nasi, an tara mutane abin nan ko ina lil mu'alala don a yi ƙalubale wal musabaqa, wato ayi tserayya. Fa taqaddama sahara, sai masu sihiri sun ka abin nan, inda ko yan izala haka kuke yi da malaman ku.
A tara ai muƙabala kowa ya gani. Don ga muƙabala. Qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna nahnu mulqin. Suka ce ya Musa imma an tulqi, ko dai ka fara jefawa, ka jefa sandaka mu gani. Wa imma an nakuna nahnu mulqin, ko mu zan mu ne masu jefawa, masu jefa mamana abin da tare da mu. Kun ga wato suna da imanin cewa su ne za su rinjaye kowa, ga su da yawa. To qala.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
To qala Musa, da sun ka ce, da sun ka bashi zaɓi, sai Musa ya ce alquku, ku fara jefawa. Amrun lil izni bi taqdimi ilqa'ihim ko tawassulan bihi ila izharil haqqi, domin sai an bayyana ƙarya ta yi abin da za ta yi, sannan gaskiya za ta taho ta bayyana. To ku fara jefawa. Falamma alqaw, lokacin da sun ka jefa yagwansu wa asiyahum da sandunansu, sahiru a ayunan nas, sai suka sihirce inadun mutane. Ai sarrafuha an haqiqati idrakiha, wato abin da mutane ba su gane abin da a haƙiƙanin abin ba, domin suna ganin sanduna ne yanzu ga su suna ta motsi da abin nan yaggwai, domin an sa zaiba ciki abin nan, an sa abin nan tana yawo da zahin rana ya motsar da ita. Wastarhabuhum, sun ka tsoratar da mutane. Fa su khayyaluha hayyati, inda sun ka sifantawa ta waɗannan sanduna ko waɗannan yaggwai kamar mace zai ne ta sa suna tafiya. Wa yumkinu an yuhama anna hunaka aswatun muzji'a, kuma yana yiwa a fahimci kenan ga sautuka sun yi kuwa wa sha'awu da shatta, sannan da abubuwa dai na bokanci shatta daban-daban an don a firgitar da mutane. Da yan kore abin a yi sauti mai tsanani. Waja'u bi sihirin azim, sun ka zo da sihiri mai girma fi ayunin nasu ga idan mutane. Wa in kana fi nafsihi haqiqan, ko da yake haqiqaninsa baya da daraja. Wa zalika annahum alu hibala, sun abin shayi, sun abin shafa ma abin yaggwai, wato yaggwai masu tsawo, wa akhshaban da abin katakin ne bizibik, sun ka shafa musu abin nan zibik zaiba. Wa ja'alu dakhila tilka isi ko menene tilkal isiya za a bakan cikin wannan sanduna su kuma wato an hure cikin su akwai rami ciki, wato an sanya wannan zaiba ciki aidan kuma. Falamma asara fiha haru shamsu, lokacin da an ka sanya su cikin zafin rana, sai abin nan ta motsa, zafin rana ya kama su, ta haraka sai sun ka motsa sandunan da abin nan yaggon. Wal tawa ba'du ala ba'd, sashen su ya lawaye ga sashe, hatta ta khayyala nasu anna hayyatu, han mutane na ganin kamar mace zai ne suna abin nan suna motsi. To wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
To wa auhayna ila Musa, sai mun kai wahayi zuwa ga Musa. Can wata sura an ce abin shi ma Musa wa wajen fi nafsi khifatan Musa, har ya ji tsoro shi ma. To wa auhayna ila Musa, mun kai wahayi zuwa ga Musa an alƙi asaka, kai jefa taka sanda. Fa idha hiya, wato sai ga ta bayan ya jefa talqahu, tana abin tana tsintsince ma ya hukuna abin da suke abin nan suke jefa na ƙarya, ya qabiluna bi tawhimihim, wato tana ɗauka su guda guda tana harhaɗewa. Fa qala haqq.
ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Fa qala haqq, gaskiya ta tabbata wa zahara, wa gaskiya ta bayyana, duk ta haɗe su abin nan sandunan nan gaba ɗaya. Wa batala ma kanu ya'malu, abin da sun kazan suna aikatawa na sihiri ya ɓaci. Saboda haka ina sanduna, ina yagwanku, babu. Ta canye.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Fagule busa da ƙarin ja Fir'aun da shi da mutanen sa hunalika a can. Wan qalabu sagir, sun ka juya sun kaskastattu, sun tau suna da girma, to yanzu an rinjayar da su, shikenan sun kuma ba su da wani ƙarfi.
Saru dalilin, sun zan kaskastattu. Wa ulqiya saratu.
وألقي السحرة ساجدين.
To kun ga amfanin ilimi duk yadda yake, ko da abin na bokanci ne, yana shiryar da mai shi fiye da sauran mutane da ajahilai. Su masu sihirin da sun kaga wannan abu sai sun kace to wannan ba sihiri ba ne, ya hina mu. Wa ulqiya saratu, sai an ka jefa wato masu sihiri sajidin, suna sujuda, duk sun ka duka suna abin nan kankan da kai ga Ubangiji, ba ga Musa ba. Qalu.
قالوا آمنا برب العالمين.
Qalu, sai suka ce.
موسى وهارون.
Qalu, sai suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai, ba da Fir'auna ba, kuma ba Musa ba, rabbi Musa, wanda yake ubangijin Musa da Harun, ba su suka wa sujuda ba. La'allahum ba li ilmihim, don sanin su, bi anna ma shahaduhu min al-asar la yata'atta an yakuna bisiri, abin da sun ka gani ga sandan nan ta Musa ba sihiri ba ne. Don haka wato nan da nan sun kai imani. To qala.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
To Fir'auna ya firgita kuma yana son ya tsare mutuncinsa, saboda ga maganar da ya yi. Qala Fir'aunu a amantum bihi qabla an azana lakum, kun yi imani da shi gabanin yi muku izini? Wato sai ya izini ke, tun bai muku izini in ce ku bi shi ba sai ku bi shi. Inna hadha la makarun makartum, wannan abu da kun ka aikata lalle wani irin makirci ne wanda kun ka shirya shi fil Madina, cikin wannan babban gari namu, litukhruju minha ahla, don ku hidda mutanen ƙasa ku mallake ƙasa. To fa sawfa ta'lamu, za ku sanin ma yanalukum minni, za yanzu ya zan faɗa tsakanina da ku. In shi taro su kuma daga daban-daban, yaushe sun kai shawara, yaushe wato ya ɗauke hankalin mutane, ya nuna kenan wato su ne abin da Musa ya shirya kawo su. To.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
To ya ci gaba da yi musu magana ta tsawa, la uqaddi anna aydiyakum, lalle zan yanyanki hannayenku, wa arjulakum, da ƙafafunku, min khilafin, kowane yanke hannunsa na dama da ƙafarshi ta hagu. Ay yadu kulli wahidin al-yumna wa rijlihi al-yusra, kowane zan yanke hannun shi na dama in yanke hannun shi na hagu, ku masu sihirin nan. Summa ina yake?
Ga mai musulunta can mace.
To ta yi kalmar shahada, bismillah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To abin da an ma'anar shi ba abin bautawa sai Allah, bautar nan ba yadda muke so ba sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Annabi Muhammad ya nuna mana yadda ake bauta masa. Ke gane, ke yarda, kuma bautar nan shine rayuwar mutum ta duniya duka, komai zai yi sai ya ce yaya Allah ya ce a yi, in ya tambaya to in yayi ya bauta ma Allah kenan, kamar yadda Annabi ya bayyana. Ke gane, ke yarda, to ke za musulmi, menene sunanki? Eh? Grace? Grace. To, wanda suna kike so yanzu? Khadija, amma da alhamdulillah. To ga littafai sai ki karanta don ki koyi addini. Sannan kuma ga atamfanan ki abin nan, ki mashe ta abin nan tuwafin sallah. Yanzu ki take wanka, kina da miji? To Allah ya baki na ƙwarai. Babu abin nan gogaren.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
To ya ce lau qad anna aydakum arjulukum min khilaf, zan yanyanke hannayenku da ƙafafunku bisa ga saɓani.
Thumma la usallibannakum ajma'in, bayan haka nan kuma zan kekkere ku gaba ɗai. Qala hadal kalama, ya faɗi wannan magana ta khawifan lisahara, don tsoratar da masu sihirin. Wali kai yastakhiffa uqulal amati, kuma wato talakawa da na tawo suna kallo, kuma ya ɗauki hankalinsu, ya raunanar da hankalinsu. Wa yunsihim ma asabahu min al-hazima, kuma ya numantar da mutane abin da ya same shi na wato an kunyata su. Wa yaj'alu al-amra makidatan mudabbara bayna Musa wa Sahara, ya mai da abin kamar wato wani abin na shiri ne tsakanin Musa da masu sihirin wanda sun ka shirya. Fa yaruddu bidhalika ma fatahu min thiqatil amma, da wannan zai ƙoƙari ya mai da hankalin mutane zuwa gare shi, ya ce shi babban mutum ne, zai yanyanke hannayensu. Amma saharatu wa masaharatu, masu sihirin, fa innahum nafa'ahum ilmun, ilmun sai amfane su. Fa ma khafu, ba su ji tsoron shi ba. Iz dakhala al-iman fi qulubihim, domin in imani ya shiga cikin zuciyar mutum ba sauran tsoro gare shi. Fala yarji'una ila balibai, wa su koma zuwa ƙarya. Ni sun kace qalu inna ila rabbina munqalibun, mu masu juyawa ne zuwa ga ubangijin ba da mautina, bayan mutuwar mu, bi ayi wajhin kana, ko ka kashe mu ko ka bar mu mun mutu, za mun dai yarda da koma ga Ubangiji. Raji'una ila akhirati. Wa ma tanqimu minna.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
To in imani ya shiga cikin zuciyar mutum to bai tsoron komi. Wa ma tanqim minna, ba wani laifi da kake jinginawa gare mu, illa an amanna bi ayatin, sai mun yi imani da ubangijin mu kawai, saboda haka ba mu tsoron ka ba, don ba mu san mun yi wani laifi ba. In imanin na Allah laifi to mun ɗauke shi, don mun yi imani da ayoyin ubangijin mu lamma ja'ana, lokacin da sun ka zo muna. Sun maraja'u ila Allah biddu'a, sannan sun ka koma sun kai roƙo zuwa ga Allah li inahum, don ya taimake su ala tahammuli azab fir'auna, wato suna roƙon Allah ya sauƙaƙe musu ɗaukar duk musibar da zai fir'auna zai sa a yi musu. Wa qalu, suka ce rabbana afriq alaina sabran, ya Ubangiji ka zuba hankuri akan mu, inda fi'il ma tawa'adahu bina, inda zai aikata abin da ya kace mu da shi, li Allah darja ku fara, don kada mu ji tsoro mu koma kafirai. Wata waffana musulmi ne, ya Ubangiji ka karɓi mu muna masu musulunci, mun mai kauya zuwa ga addini. Kun ga wato tun zamanin Annabi sallallahu alaihi, tun zamanin abin nan, tun zamanin Ibrahim, wannan kalmar musulunci wanda don akan addinin ƙwarai musulmi ne. Zama Kirista ko zama Bayahude ko zama wannan abin nan karkacewa ne daga addini, ko Tijjani ko Bakadire duk karkacewa ne daga addini. Wata wafana musulmi, ka karɓi mu ya Ubangiji muna musulmi. Haza akhiru mahdar musabaqa, to wannan shine ƙarshen wannan faifai na abin nan jayayya tsakanin Musa da Fir'auna. Wala nadari hal fa'ala fir'auna bi sahara ma tawa'adahum bi, da ya ce zai yi musu, ko yayi ko bai yi ba, ba mu sani ba, ambata ba. Aw lan yaf'al, ko bai aikata ba. Wa zahiru annahu lan yaf'al, bai aikata ba domin tsoro ya kaba shi, ba zai iya ba. Walam yaqdir, ba iyawa, li qawlihi ta'ala it kun antuma wa man taba'akum al-ghalibun, da ku da waɗannan biyu ku ne masu rinja, haka an ka taimaka Musa da shi da Harun. Saboda haka Fir'auna ya hirgita, ba zai iya komi ba. To summa ya ci faslun akhir, ga wani ko faifai ci gaba. Wa qala al-mala'u.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
To bayan da abin summa ya ci faslun akhar, ga wani faifai. Wa zalika mushawaratu fir'auna wa mada'ihi ba'da ma waqa'at al-hazima wa fallal jamu, bayan an rinjaye su an watse, to sai aka tai kuma abin nan fada Fir'auna, an ka taru da shi da majalisar shi. To ga abin da sun ka ce. Wa qala al-mala'u, sai abin nan yan kansuloli na Fir'auna suka ce, min qawmi fir'auna, daga cikin mutanen Fir'auna suka ce masa, a tadari Atatruku Musa wa qaumuhu, za atazar Musa wa qaumuhu, za ka bar Musa da shi da mutanensa la yufsidu fil ardi, su yi magana, su yi barna cikin ƙasa, bid du'a ila mukhalafatika, suna kiran mutane a saba ma. Domin yanzu tunda sun kai muna wannan walakanci, ai kenan zai ci gaba da cewa a bishi shi dai da shi da mutanensa. Wa yadharaka shibak wa yadharaka wa alihata shibarka, da kai da abin bautawar ka guma kan da kai ana bauta musu duk a bar su. Wa kana sana'a lahum asnaman, shi Fir'auna ya musu gumaka sigaran kanana ya buduna, ko wani can unguwarsu suna bauta mu gumakan. Wa qala ana rabbukum, ni ne ubangijin ku abin nan, wa rabbuha, kuma ni ne ubangijin waɗannan gumaka. Wali zalika qala rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku wanda ya ɗaukaka. To da an kai mai shawara an ka ce haka za ka ƙyale su har kenan su amshi ƙasa. Qala sai ya ce sanuqattilu abna'ahum, za mu kakkashe ƴaƴansu maza, wa nasahi nisa'ahum, kuma ƴaƴansu waɗanda an mata za mu rayar da su mu maishe su bayi. Ka fi'ilina bihim min qabl, kamar yadda muka dora yi a dama, wato haka sun ka dora yi da sun ka gansu da basira. Wa inna fawqahum qahirun, mu masu rinjaya ne akan su, qadiruna masu iko ne. Wa hadha akhirul hadar, wannan shine ƙarshen wannan faifai, wato shawara tsakanin majalisa da shi.
Akan makalla. To ashe nan wannan ya nuna mana idan za mu mu'amala da irin waɗannan mutane, kada mu fara cewa komai tukunna.
Eh, ku bari sai sun faɗa haka ne.
Na'am. Alhamdulillah.
Summa yabdu, sannan yana bayyana anna Fir'auna wa qaumahu fa'alu ma tawa'adu ala bani Isra'ila min qatl abna'ihim, kina yiwa sun fara kakkashe abin nan, sun fara kakkashe su. Wasifa'i inatihim, san wastifqa'i inatihim, da barin ƴaƴa mata. Fashaka banu Isra'ila zalika li Musa, bayan kanan sai su bani Isra'ila sun kai ƙungiya sun ka tai sun ka ce Musa, to gashi fa an fara kashe ƴaƴanmu maza. Wa hadha al-mahdar, to wannan abin ga wannan faifai.
Huwa hadal.
Wa huwa hadha al-mahdar shine tahe. Qala Musa.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
To saboda haka wato shugabannin bani Isra'ila sun taho wurin Musa sun ce to ga fa abin da ake yi. Qala Musa liqaumi, sai Musa ya ce ma mutanensa ista'inu billah, ku nemi taimako da Allah, wasbiru, ku yi hankuri bisa ga cutarwar da ake yi muku, ba faɗa za ku farawa da shi ba. Innal arda lillahi, ƙasa lalle ta Allah ce, yurisuha man yasha, yana gadar da ita, yana bayar da ita ga wanda ya so min ibadi, daga cikin bayansa, yana yiwa ya amshe ta gaba ɗaya ya baku. Wal aqibatul mahmuda, sannan aqiba ƙarshe na ƙwarai lil muttaqina, shina ga masu tsoron Allah. Ku yi hankuri. To ci gaba.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Da su bani Isra'il da Musa ya ce musu yi hankuri, wannan magana bata gamshe su sosai ba. Kalu sai suka ce, wato su bani Isra'il sun ce ma Musa, udhina min qabli an ta'tiyana, an cuce mu gabanin ka zo muna. Wa min ba'di ma ji'tana, haka nan kuma bayan ka zo muna da abin da ka zo kuma an ƙara cutar mu. Sai mu zauna haka nan hannuwa sake. Qala sai Musa ya ce, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, ana tsammanin Ubangijinku zai halaka maƙiyinku. Wa ta khalifakum fil ardi, sanya ku ne halifai akan ƙasa, ya baku ƙasa gaba ɗaya. Fa yanzu raka wata amin, sannan kuma ya diba ku kanku yaya za ku aikata, za ku bi abin da ya ce ko za ku karkace. Wato kenan in Allah ya baka ni'ima ka bi abin da ya ce don ni'ima ta tabbata, in ba haka nan ba sai ya karɓe kuma. Fayara wato Allah zai gani a tashkuruna za ku gode ma wannan ni'ima bil islahi da gyarawa, aw takfuruna ko za ku butulce bil fasadi da banna. Kun gane ko? To wa da usiyaqu Musa wa qaumahu, wa ai haka nan tsarin magana ya bar Musa, wa yadhkuru Fir'auna wa alihi, ko zai ambaci Musa da shi da mutanensa. Wa Wa yazkur fir'auna wa alahu, zai ambaci fir'auna da shi da mutanensa. Kaifa ya'khudhuhumullahu min ko bi aqibati zulmi, wato kuɗi ba yanzu kenan ga yadda Allah zai karɓi fir'auna da shi da mutanensa da azaba wa tuguyani ko bi zulmi wal tughyan, wanda yake sun shagala da zalunci da ƙetare haddi. Wa ya haqiqu iddat Musa liqaumi, kuma ya tabbatar da wa'adin da Musa ya ga mutanensa, wa raja'ahu, da fatar da yake yi gare su. Wa yusaddiqu an-nadhira alladhi yazillukum yuzallilu jawwa sura, kuma ya tabbatar da mai gargaɗi wanda yake shine wato abin nan ke inuwa ga wato don sura abin nan jayayya tsakanin gaskiya da ƙarya ce. Wato saƙul kisa, sannan baya ka kullu hasan baya kana atau da kisoshin gaba ɗaya litasdiqi, don gaskata Musa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala qad akhadna.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
To yanzu abin da za a ambata ba wai nan da nan Allah ya kama Fir'auna ba, cikin shekaru ake yi. Gashi nan, wala qad akhadna ala fir'auna, mun kama abin mutanen fir'auna bisinin da fari, shekaru masu fari. Wa naqasi min samarati, da nakasa ga abin ƴaƴan itace, la'allahum yadhakkarun, ko za su astu ya ta'izuna fa yu'minu, su imani. Sai an kasa musu fari, kun da mana ta taho babu ƴaƴan, babu abinci. To fa idza ja'arhum.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To fa idza ja'arhum alhasanatu, in shekara ta zo musu, in wani alheri ya same sun ka samu wadata ga kan abin walgina da wadata, qalu lana hadhihi, wannan namu ne, ai nastahiqu, mun cancance ta, walam yashkuru alaiha, ba za su gode ma Allah ba. In an yi ruwa sun kai shuka sun kai abin nan, sai su ji daɗi su ce wannan nasu ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, in wata cuta ta same su an kai fari wa bala'in da wata musiba, ya tsayyaru bi Musa wa ma'ahu, sai su dora shu'umci da Musa da abin ce ai su suka kawo mana wannan, sun hana a bauta ma gumaka, saboda haka gumaka sun ki kawo ruwa, kamar yadda wasu ke cewa an saba ma waliyai sun hana ruwa. Eh, wali ya ki ruwa. Ala inna ma ta'iruhum inda Allah, an kace to ku saurara musulmin ƙwarai, wato shi'umcin su inda Allah yana wurin Ubangiji, ya tihin bi shi ke kawo musu. Walakin akatharhum, amma mahi yawan mutane, mahi yawan su la ya'lamun, ba san haka nan ba. To ci gaba. Wa qalu.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Wa qalu li Musa, kuma suka tawo su mutanen Fir'auna sun kace ma Musa, mahamata tana bi ayatin, duk yadda ka zo mana da wani abu na aya wadda mu'jiza wadda za ta nuna wai mu yarda da kai, litazhara na biya, don ka hore, don ka abin nan, ka amina ne, ka maishe mu abin nan, ka sihirce mu da ita, fa ma nahnu laka bi mu'min, ba mu zan masu imani ba saboda kai. Wa huwa al-jumu'u, wato abin nan bushewa zuciya, alladhi la taruduhu bayyinatun, wanda yake wata hujja ba za ta kore shi ba, wala yulayyinuhu iqna'un, ko kuma a wadatar da mutum ba zai sa ya taushi ba. Wa yu'linu al-israra ala takalibi, bayyanar da wato dogewa akan ƙaryatawa. Wala yanfa'u ma hu dalilun, wani dalili duk ba zai amfani ba. Wa inda idan atahumul azab wal bala, komai an ka faɗa musu ce ba su yarda ba, ba su tunani. To fa arsalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To Tun dai wancan abu ga abubuwan da an kai ta aiko musu ba kama su gaba ɗaya ba, domin Allah bai kama mutum nan da nan sai an ta lallashin sa. Fa arsalna alaihim tufan, mun ka aiko ruwa wato wanda ya mamaye ƙasa, wa huwa ma'un da khala buyutan, ruwa wanda ya shiga gidajensu, wa wasala ila khuluqil jalisin, har in mutane na zaune cikin gida wato ruwa ya kai ga makoshin su. Sab'ata ayyamin, kwana 7. Sai abin nan su tai ga Musa su roƙe shi a jaye wannan ruwa. Bayan haka nan kuma wal jara da mun ka aiko musu fara, wa akala zar'ahum wa thimarahum kadhalika, tattahu abin nan ciyawar da abin nan shuka da sun kai ta canye. Wal qummala, bayan haka nan aka aiko musu abin nan kwarkwata, sus wato mai cin itace, mi sunanta, susuwa, gunda, susuwa, aw nau'u min alqurad, ko kuwa nau'i ne na abin nan susuwa. Fa ta tabba ma taraka huljara, tabbi abin da faran nan tabbari duk ta canye. Bayan haka nan walda faɗi an ka aiko musu da kwaduna, kwaɗi. Famala abutan, ko ina cikin gida wato kwaɗi ne ta cika gidaje, wata abin ko cikin abinci duk ga kwaɗi. Wadda sannan an ka aiko musu jini shi mai ahin cikin duk in an zo ɗiban ruwa wato cike yake da kwaɗuna, wato abin nan wadda jini, duk ruwa ya koma jini. Ayatin mufassalatin, ayoyi daban-daban, ba lokaci guda an ka aiko da su ba, sai an aiko da wannan in sun ga ba su iya aiko komi sai ga Musa, do Allah roƙa muna Allah a jaye wannan. Wastakbaru anil iman, duk da haka sun kai girman kai daga imani. Wa kanu qauman mujrimin, dama sun zan mutane masu laifi. To ci gaba.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك.
Susuwa. Ko zago na cin ice.
يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
To waɗannan ayoyi da an kai ta zo musu da shi ba lokaci guda ba ne. Ko da yaushe guda ta zo sai su koma ga Musa. Wala ma wa qala alaihim rijz, lokacin da azaba ta auku gare su ta kowace aya. Qalu sai su ce ya Musa ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka bima ahida indaka, don alkawalin da yayi wurin ka min kashfil azab, na cewa in an imani da kai za kurin azaba, ya zai kurin mu azaba da gare mu in amana, in muka imani. To ka ce masa mun imani, ya kuranye. La in kashafta anna rijza, wallahi in ka kuranye wata kazam cuta da gare mu cikin wata cutan nan, la nu'minan laka, lalle za mu yi imani da kai. Wala nursilanna maka bani isra'ila, kuma za mu saki bani isra'ila waɗanda ake son fita, za mu sake su yi ta tahiya, dama shi ɗaya an ka aza musu, ba ce su yi sallah ba ce su yi azumi ba, saki bani isra'ila ne. To
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
To falan ma kashamna bi du'a Musa, kullum in Musa yayi addu'a sai mu kuranye azaba. To lokacin da muka kuranye azaba da gare su, wato shine rijis, ila ajalin hum baligu, zuwa ga wani lokaci wanda za su kai gare shi, inda duk an kai kuranye wannan musiba zuwa ga wani lokaci wanda za su kai gare shi, idza hum yankun, sai ga suna walwalewa, ay yanquluna adam, suna walwale alkawalin su, wa yusirruna ala kufrin, su doge akan kafircin su. Wa huwa muwazza'un ala al-khamsi, wato shi wannan aya, wato an ayoyin nan biyar da an ka faɗa, wato an rarraba kenan, inda duk wannan ya taho sai an dakata su roƙi Musa, in Musa ya addu'a so abin nan ya gushe. Bayan kana su ce kai dama abin nan ne, wato al'ada ne, zamani ne. Yaltaji'una ila Musa, kullun ya taho sai su abin nan su koma ga Musa, wa yatlubuna minhu, su roƙa gare shi ya roƙa musu Allah, wa yas'alunahu an yatluba lahum kashfa ma nazala bihim, su roƙi ya kuranye musu Allah, ya kuranye musu abin da ya saka gare su. Wai wa'iduna, su mai alkawali bil imani bihi, wannan cewa in ya yi musu addu'a an ka kuranye wannan musiba za su yi imani. Wa irsal bani isra'ila ma, kuma za su saki bani isra'ila su hita daga Masar. Wa yad'ullaha, shi Musa sai ya addu'a. Kun san wato wanda abbawan Allah kullum bai san ƙarya ba. Fa yad'ullaha, ya roƙi Allah, fa ya kashifa anhum, Allah ya kuranye wannan musiba gare su. Fa yasmiruna al iman, su doge akan imani muddatan dan lokaci, sun mayan kusuna, sannan su walwale uhudahum alqawlan su.
Wa qawluhum balighuhu ay balighu nihayatal ajali wa faragi har ƙarshe. Wa aja'u an nukusa ko sannan bayan haka nan su zo walwalewa aqiba in qida'il ajali mazkur, ko wanda daga ajali zuwa ga wani ajali su walwale. To ci gaba. Fanta qabna minhum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Fanta qabna minhum, sai mun kai musu musiba, wato mun karama badal anwa'il khams, bayan waɗannan abin nan musibu abin nan biyar. Musa na addu'a yana kuranyewa, to gaba ɗaya da ƙarshe dai an kai musu azaba guda. Wa kana kullu wahidin minha yamkusu alaihim muddatahu, ko wani zai zauna ɗan lokaci. To lokacin da abin ya ƙare, to sai abin da mun kai musu azaba. Wa garqanahu, mun ka nutsar da su fil cikin teku, fil bahri mali, wato cikin Maliya. Bi annahum kanu bi ayatina, kadzabu bi ayatina, domin sun ƙaryata ayoyinmu. Wa kanu anha gafilin, sun zan kuma masu shagala daga ayoyin. Wala yatadabbaruna, duk abin da ake kawo musu in ya gushe, duk musibar da ta zo in ya gushe sai su ce kai, dama an saba da wannan, mu ci gaba. To yanzu an kai musu gaba ɗaya, an ka nutsar da su gaba ɗaya. To ci gaba.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
To summa ashara ila janib al-akhar, yanzu kuma bayan an halaka Fir'auna da mutanensa cikin ruwa, to an koma kuma ga bani Isra'ila. Wa huwa inda ma amana al-mustalafuna, lokacin da su masu rauni su banu Isra'ila sun kai imani, wa hum banu Isra'ila, wa qabla an yazigu, kuma gabanin su karkace su ma, aqabahum bil imani istikhlafan fil ardi, wato saboda imanin da sun kai mi sakamakon da Allah ya ba su, ya maishe su sarakunan ƙasar, sarakunan Masar gaba ɗaya. Wa awratana alqawma alladhina kanu salafun, mun ka gadar da waɗannan da an ka raunanar, wato waɗanda da sun kaza ana raunanar da su cikin ƙasa, ana kashe 'ya'yansu. Yau ga su sun an gadar da su masharik al-ardi wa magharibiha, gabacin ƙasa da yammanta, allati barakana fiha, ƙasa wadda muka sa albarka cikin ta, bil ma'i da ruwa, wa shajari da 'ya'yan itace, sifatun lil ardi wa hiya sham, wato sham wa ardi Falastin, magarib sham ko, domin ardi Falastin yamman sham ne, wa masharik Masar kuma gabas Masar, wa domin wannan fili na abin da Mediterranean na Suez Canal, wato shine ya hada Afirka da Asia. Kun ga ya hada kenan yammacin Asia da gabacin Afirka. Kun gane ko? An ka ba bani Isra'ila ya zanna su da. Wakila jami'u jihatil al, ko kuma an ce duk ƙasa sifofinta an ba su. Don mi an kace haka? Li'anna Dawud wa Suleiman salawatullahi wa salamuhu alaihima, domin Dawud da Suleiman suna cikin bani Isra'ila, kana min bani Isra'ila, cikin bani Isra'ila suke. Wa qad malaka al sun mallaki ƙasa duka. Ashe kenan tunda suka mallaki ƙasa, bani Isra'ila sun mallaki ƙasa duka. Wata mar kalimatu rabbikal husna, kuma kalmar Ubangijinka wadda mai kyau ko wadda tafi kyawu ta cika ga bani Isra'ila, wato waɗanda yake an raunanar da su amma da sun kai imani an ƙarfafa su. Wa bima sabaru, don hankurin da sun kai ala adha aduhum, bisa ga cutar da makiyansu ke musu. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun, mun ka rushe abin da fir'aun ya zan yana aikatawa wa qaumuhu, da shi da mutanen sa, min al gidajen da sun kai duk an ka rurrusa su. Wa ma kanu ya arshun, da abin da sun kazan suna gini na gadajen sarauta. Bi ƙasar ra'i ya arshuna, ay wa quri'a bi lam ya arshuna, ay yarfa'una min al bunyad, ginon gine-ginen da sun ka dore da gadaje manya na sarauta duk an ka rusa.
Hadha akhiru qissati fir'auna, wannan shine ƙarshen qissar fir'auna da shi da mutanensa. Wa qallaqu halaqan, sun gamu da halakar su li adami ittiba'ihim lil munzir sadiq, domin sun kibin mai wa'azi na gaskiya, shikenan an halaka su. To sun matamlil qissa, bayan haka nan qissa za ta ci gaba fi hilqatin jarida, wani faifai sabo.
Sai dai talakawa don rashin abin nan ɗin karatun su, in suka yi haƙuri sai Allah ya ɗaukaka su su kai wani.
In sun yi karatu ba, in ba su yi karatu ba ina hankuri, sai su yi zama ana ta taki.
Eh, ai ga su nan.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
To ba kisa abin nan Fir'auna da Musa ta kare ba, kun ga jayayyar da an kai ta yi. To bayan haka nan abin nan sai an ka taho da abin nan bani Isra'ila ba da tajawuzul bahri ala tabi'atihim al-muharrafa. Wato yanzu an ƙetar da su kogi, sannan kuma su kuma sun koma ga ɗabi'ar su. Da sun yi imani suna bin Musa, to yanzu kuma sun karkace. Walam yatul bihim, wato zamani bai tsawo da su ba. منذ an qadahum nabiyuhum, tunda annabin su ya tsamar da su, wa za'imun shugaban su Musa, bismillahi alwahidi alladhi ahlaka aduwahum, da suna ya tsamar da su da sunan Allah wanda an makadaici, wanda yake ubangijin nan shine ya halaka makiyansu. Fataqa'u absaruhum ala qaumin, shikenan da hitowar su sai suka ga wasu mutane na bauta ma gumaka. Ya kufuna ala asnamillah, suna abin nan lazimta, domin duk abin da ba musulunci ba lazimta ne. Kun ga duk ibada wanda yake ba ta musulunci ba za a zauna a yi ta wahala. Amma musulunci an fara sallah kamin a gama minti 10 an gama. Ne cikin minti 5 an gama. Wato amma kowace ibada in dai ba musulunci ba ce to wato ukufun ne, lazimta a kanta. Sun ka iske waɗannan mutane suna zanzaune abin nan, sun gewaye gumakansu, sun lazimce su. To shikenan ya yi ɗalubu ko? Ya kufuna ala nam fa yatlubuna ila Musa an yattakhidha lahum wathanan ya'buduna. Shikenan sai sun kace ma Musa, a'a ga waɗannan suna bauta ma gumakansu, mu ma ba ai muna yan wasu gumaka waɗanda za mu yi. Kun gane? Wajawazna bani Isra'ila bahra. To ci gaba. An karanta. Mun ka ƙetare teku wato da bani Isra'ila. Fa atau ala qaumin yakufuna ala asnamin, sun ka zo ga wasu mutane waɗanda yake suna lazimta akan gumakansu, su ne Kan'an. Wal qaumu al kan'ani ko al akifuna, waɗanda sun ka lazimta ko min al kan'aniyina alladhina amara Musa bi qitalihim, umira Musa bi qitalihim, wanda yake an umarci Musa ya yaƙe su nan gaba. Domin an ce abin su shiga cikin Baitul Maqdis, wato su yaƙi Kan'aniyin kenan. Can wato ala asnamin, suna lazimta akan gumakansu. Ala asnamin lahum yuqimuna ala ibadati, suna zama akan bauta musu. Qalu, sai su bani Isra'ila sun kace, ya Musa ij'al lana ilahan, ka sa muna mu magunki abin wanda yake za mu bauta masa, kama lahum ala, kamar yadda waɗannan mutane da mun ka gani suna da gumaka suna bauta musu. Qala, sai Musa ce, innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne waɗanda yake ba su komai sai aikin jahilci. Kun ya fushi. Har su qabaltum ni'mata ko ni'matan alaikum bima qultum, da kun ka fuskanci ni'imar da Allah ya muku na kyar da ku daga abin da makiyanku ya halaka shi, sannan bayan haka nan ku abin da maimakon ku gode ma Allah ko ku gode ma wanda ya muku wannan, sai ku to ku ce aka kawo muku gunki ku haɗa wani da shi. To inna haula'i.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
To yaya za ku dibi waɗannan mutane waɗanda ke bauta mu gumaka ku ce a yi muku gunki? Inna haula'i mutabbaru ma hum fi, waɗannan mutane da kun ka gani sababbi, wato mutabbaru ma hum fi, abin da suke ciki mai halakawa ne.
Wa batilun ma kanu ya'malun, duk abin da sun kazan suna aikatawa na bauta ma waɗannan gumaka ba ya da kyau. Ya faɗa mutanensa. Summa bayyana sha'anin lahi an yi khassasa bil ibada, sannan ya ce ga Allah shi ɗaya ake wa ibada, gashi nan wa qala.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Qala sai ya ce a gairar lahi nabiyukum ilahan, shin wani Allah zan nema muku ya zan abin bautawa gare ku? Asali abgi lakum. To wa huwa faddalakum alhali shi Ubangiji ya fifita ku akan duniya fi zamanin ku ta zamanin duniya ku bima zakarahu fi qawli, ga abin da ya ambata, gashi abin da ya ambata. Wa idh najaynakum.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To ga ni'imar da Allah ya yi muku yanzu kuma nan da nan ku karkace. Wazkuru, ku ambata, ku tuna, iz najaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da mun ka tsar da ku daga fir'auna da shi da mutanensa. Yasumunakum su al'azabi, alhali suna kallafa muku mugunyar azaba mai tsanani. Wa huwa, wato shi azabar, yuqatiluna abnakum, suna kakkashe wa ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisakum, suna rayar da ƴaƴanku mata don su bautar da su. Wa fi zalikum, amma ga ƙyarsuwan nan da an kai muku, ko ga azaban nan da an ka ɗora yi muku, bala'un, akwai jarrabawa, ko akwai ni'ima min rabbikum, daga ubangijin ku, azimu, wadda mai girma. Afala tattaizun, dan mi ba ku asu afatan tahuna amma qultum, ku hannu daga abin da kun kace min qaulikum ij'al lana ilahan, don wannan magana ta yi komi aibi. To.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To, summa yabtadi mashhadun akhar, ga wani faifai kenan Musa da shi da mutanensa. Wa huwa istidadu Musa lil mawqifil mawhubi marhubi, wato shine wani abin nan tattalin Musa ga wani matsayi wanda yake mai ba da tsoro bayana ya dai gaba gare shi shi Musa fi hadhihi hayati dunya, wanda yake mai ban tsoro gare shi ga wannan rayuwa ta duniya. Wa wasiyatu li akhi, wato Allah ya ce masa ka tai wuri kaza ka zauna ka yi azumin kwana 30, sannan ka zo in baka littafin da zaka ba abin dokokin da zaka ba ƴan uwanka bani Isra'ila. To sai yayi wasiya ga ɗan uwansa Harun qabla zahabihi, wato gabanin take shi, li hadha liqa'i lazim, ya ce ni gashi yanzu an ce in tafi in yi abin nan, in ganawa da Ubangiji wata guda, kai ka tsare ƴan uwanmu kada su karkace. Ko liyati ya qauma bi risalati mufassala, don ya tafi wato ya zo mai abin nan mutanensa da manzanci wanda yake dokoki abin nan daki daki. Yamna uhum ittiba alhawa, kuma shi abin nan Harun ya zauna ya tsare su, koko shi in ya taho da wannan dokoki littafi wanda zai hana su bin son zuciya. Min tashawuqi ila shirki, wato su bar abin tunanin bege zuwa ga shirki wal wataniya, ko bauta mu gumaka, allati ra'au qauman yaqufuna ala, wanda sun kaga wasu mutane suna yi. Wa fi dhalika man'u ziyadatin fi ma amara Allah bihi, kuma ga abin da zai zo akwai hanawa ƙari ga abin da Allah ya hana ya yayi umarni, walau kana bi husni niyyatin. An ce ma Musa ka tai kai azumi kwana 30, sai da ya gama azumi kwana 30 sai ya ji bakinsa na wari. To ya tafi bakinsa na wari gaba ga Ubangiji, sai ya ji nauyin wannan abu, sai ya yi aswaki. Kun ga ya yi aswaki don girmamawa, sai Allah ya ce wa ya ce kai aswaki, koma to an ka ƙara mai kwana 10.
Ka yi shine ƙari. Aswaki kawai. Saboda ba ce shi ba. Eh, kuma wannan aswakin shi a sababin musiba wadda ke haza a ta kashe mutane. Ku saurara. Wa wa'adna Musa 30 da tamuwa Musa alkawalin kwana 30, ba shi a wata guda ba. Nukallimuhu inda intihai, za mu yi mai magana lokacin da kwanukan nan 30 sun ka kare, bi an yasu ma shi azumin kwana 30. Wa hiya Zulqa'da, dan shine suke azumi gare shi. Fasama haye azumin Zulqa'da. Falamma tammat ankar khulufa fami, da lokacin da waɗannan kwanuka wata ya kare, sai ya yi musun wato warin baki, ya zan ta yi gaba ga Ubangiji ina warin baki? Fastaka, sai ya aswaki. Fa amara Allahu bi asharatin ukhra, sai an kace waye kace kai aswaki? To tai ka ƙara kwana 10. Li yukallimahu, don shi magana da shi, bi khulufi famihi. Don haka ake cewa warin bakin mai azumi ya fi kamshi na almiski. Kun gane? Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa atamamna bi asharin, mun ka cika wannan abin nan wata da wasu kwana 10 min Zulhijja. Kun gane? Fatama miqatu rabbi, bayan haka nan miqatin Ubangiji ya cika, yayi kwana 10 din abin nan ya zan kwana 40, arba'ina laila, ya zan kwana 40 kenan. Ya tafi, Allah ya bashi abin da zai bashi. Wa qala Musa li akhi Haruna, wato alhali shi Musa kamin ya hita daga gida, wato alhali ya ce ma dan uwansa Harun inda zahabihi ila aljabali lil munajati, don ya tayi kamin ya tayi ga kogon dutse inda zai yi kwana 30. Sai ya ce ukhlumni fi qaumi, kazam na wakili na cikin mutane na, wa aslih amrahum, ka gyara al'amarin su, wala tattabi sabil muslimin, kuma kada ka bi hanyar masu banna, bi muwafaqatin al ma'asi, kada ka saurare su in sun ce ayi banna. Ka gani ma suna cewa wai in yi musu gumki don su yi. To abin nan na kai ƙoƙari ka tsare su kamin in komo. Kun gane? To ci gaba.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
To wato wannan faifai shi kuma summa yati mashhadun rahim, mai ban tsoro, haythu ikhtassa Allahu nabiyahu Musa bil khitab, inda yake wato Allah ya keɓance Musa zai masa magana al-mubashir, tsakani ne da shi babu wani mala'iki. Wala nadari nahnu kaifa kana kalamullahi subhanahu li abdihi Musa, yaya Allah ya masa magana, shin da lugasu koko da yaya, wannan Allah ya sani. Wala kaifa talaqahu Musa, yaya Musa kuma ya amshi wannan magana. Wa taswiru zalika muta'azzirun alaina, kace ga yadda an kai bai yiwa, wata ba mu iya abin nan fassara shi. Fa yajibu imanu na bihi jumlatan, wajibi ne mu imani Allah yayi magana da Musa, ya fahimta. Wala ma ja'a Musa li miqatina, lokacin da Musa ya azumi kwana 30 kuma an ka kara mai abin nan 10 saboda aswaki. Wala ma ja'a Musa li miqatina, lokacin da Musa ya zo ga miqatin mu, lil waqti alladhi wa anna, ga lokacin da mun kai mai wa'adi, don shine miqati, miqatu salati, lokacin sallah, bil kalami fi, wanda mun kace za mu yi mai magana. Wa kallamahu rabbu, kuma ubangijin sai mai magana bila wasiqatin, babu wani tsakanin su, kalaman yasma'u, magana wanda yake Musa na ji. Fastahala Musa kalamu rabbi, shi Musa sai ji daɗin magana Ubangiji. Fa ishtaqa ila ru'yati, sai ya ce ya shi kyawu da in ƙara gani shi, ba in ji magana ɗaya ba. Kun gane ko? Ƙala, sai Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji ka nuna min in ganka. Bai ce min arini nafsaka ba, sai ya ce ka nuna min in yi dibi zuwa gare ka, wato jin daɗi. Ƙala lan tarani, ba za ka ganni ba.
Ai la taqdiru ala ru'yati, baka da ikon, baka iya gani na. Wa tabir bihi duna lan tara lan ara lan ura yufidu imkana ru'yati, da an ka ce ba za ka ganni ba ya nuna kenan yana yiwa ga Allah ranar wata rana, ranar kiyama. Don bai ce ba a gani na ba, sai ya ce lan tarani, kai ba za ka ganni ba yanzu. Kun gane ko? To ina ne? Walakin fil akhirati, wato amma lahira, wato ana ganin Allah, amma gani na jin daɗi, ka kauli ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu huskoki ranar lahira wato masu ni'ima ne, suna masu dibi zuwa ga Ubangiji, amma nan duniya ba mai gani. Sai yan ɗariƙu, wannan Allah ya tsare mu, sai yan makareta ahe ba yan ɗariƙu ba. Walakin anzur ila jabali, Allah ya ce ma Musa don ya tabbatar da cewa bai iya gani, kadiba zuwa ga dutse wanda yake bai da rai, bai kuma ga ƙarhin jikinsa ba ɗaya yake da naka ba. Wato abin nan ko fa in istaqarra, in shi dutsen nan ya tabbata bai fashe ba in bayyana gare shi. Fa in istaqarra makanahu, in ya zauna, to ya zauna wurinsa bai canza ba, fa sawfa tarani, zaka gani, ai tasbutu li ru'yati, kai ma zaka gani ga abin nan, ga gani na. Wa illa fala taqata laka, in ya zan dutsen nan bai tsaya inda yake ba, to ya fashe ya don bayyana ta gare shi, to kai baka da ikon gani na. Falamma tajalla rabbuhu, lokacin da ubangijin Musa ya bayyana, ai zahara min nurihi qadara nisfi amula mulatul khinsar, wato abin da ya bayyana kamar wannan shine khinsar, ya tsana ƙarshe, gwargwadon amula wannan, gwargwadon ta na hasken Ubangiji ya bayyana ga dutsen, gaban nan. Ko falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da ya bayyana wato ga dutsen gwargwadon abin nan amula, kama fi hadisihi ko sahih al-hakim, hadisin sahihi kama sahahu al-hakim, kama yadda yake cikin hadisi wanda yake Hakim ya ce ingantacce ne. Wato abin nan tajalla lil jabali ja'alahu dakka, sai ya mai da dutsen gari, duk garin dutsen ya fashe ya zan gari. Wa quri'a bil maddi ko abin nan dakan daka'a dai daka'a madkukan mustawiyan bil al, ya daidai da ƙasa. Addaqu wa daqqu bi ma'anan duk guda ne. Wa huwa tafattutul shay'i wa saqu, komiya wato ya roshe ya zangari. Wa khara Musa sai kashi ma Musa ya faɗi ya some, magashiyan alaihi ya some, li hauli mara a don tsoron abin da ya gani, dutse ma ya kasa ɗauka balle shi jiki. Falamma afaqa, lokacin da Musa hankalinsa ya komo wato ya falka, qala subhanaka, tsarki ya tabbatar ma ga Ubangiji. Ai abin nan tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka, na tambayi abin da ba umarce ni in tambaya ba. Shi da Allah. Wa ana awwal mu'min, kuma ni ne farkon masu imani fi zamani, cikin zamani na. Ni ne duk abin da kai ni ne zan yi imani in sannan in kire mutane na gare shi. To qala.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kai an ce in za ka yi sallah ka yi aswaki, an umarce ka kai. To Musa a wannan lokaci ba ce in ya